Wata ƙungiyar matasa mai zaman kanta a jihar Borno ta zargi Naziru M. Ahmad, wanda ya waƙar "Sai Mun Bata Wuta", akan cewa ya tursasa jama'a suna ƙona tsinciya kuma suna ɓata dukiya. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar ta mai suna Fitilar Kani, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙarar sanarwa don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Wata ƙungiya ce mai zaman kanta a jihar Borno, ƙungiyar ta matasa, ta koka akan irin yadda ake ƙona tsinciya a garin Borno, kuma ana wahal da mutane wurin ƙone-ƙone da kuma shan hayaƙi akan waƙar Naziru M. Ahmad wanda ya yi ta "Sai Mun Bata Wuta". Naziru M. Ahmad dai ya waƙarsa ta "Sai Mun Bata Wuta" ne ya yi wa ɗan takarar shugabancin ƙasar Najeriya, wato Atiku Abubakar, wanda yake takara a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, inda Naziru M. Ahmad ya yi waƙar "Sai Mun Bata Wuta, jam'iyyar APC sai mun bata wuta". Wannan waƙa dai ta canza wasu matasa ɗabi'u, inda suke saka kuɗin su so tsinciya su ƙona ta, wanda wannan ƙungiyar akan shi ne ta koka, ganin cewa kuɗi ne ake so tsinciyar da su kuma ana ƙonawa, ana tada hayaƙi, ana tada hankalin al'umma, ganin cewa ganin wuta na tada hankalin al'umma. Shine dai wannan ƙungiyar ke zargin Naziru M. Ahmad da ɓata tarbiyya ko kuma ya jawo cece kuce a cikin al'umma. Yanzu haka dai ɗabi'un al'ummar Borno ce wayanda ke goyon bayan jam'iyyar PDP yawan sayan tsintsiya a ƙona ta a duk inda an kace taron siyasa. To wannan sayan tsintsiyar da ake yi ana ƙona ta shine ƙungiyar ta duba da irin kuɗaɗen da ake kashewa da kuma wuta da ake kunnawa ana kada gaban al'umma. Ta yi dogon rubutu a kafar sada zumunta ta Facebook akan wannan lamarin. Shi kuwa Naziru M. Ahmad cewa yi bai taɓa yin waƙar da ya ji gamsuwa gare ta ya ji daɗi ba tamkar irin wannan waƙa ta "Sai Mun Bata Wuta". Ya ce shi ya yi wannan waƙa ne domin yana nufin sai an kayar da jam'iyyar APC a matakin tarayya, amma kuma ba yana nufin a rinka sayan tsincaye ana ba su wuta ba. Duk da yake "Sai Mun Bata Wutar" da yake faɗi, kowa ya saurare shi hakan zai fahimta akan cewa za a ƙona tsinciya. Shi dai Naziru M. Ahmad ya bayyana ma al'umma cewa baya goyon bayan ƙona tsinciyar da ake yi, domin kuwa lalle ƙona tsinciya yana iya taɓa tattalin arziki, ganin cewa tsintsiyar da kuɗaɗe ake sayo ta, kuma ana cikin jama'a ana kunna wuta, wutar tana iya cutar wani, musamman hayaƙin da ke tashi ga marasa lafiya masu fuskantar barazanar asuma. Mutane masu duba da ƙorafin kowane ɓangare, da ƙorafin ɓangaren ƙungiyar da ta yi ƙorafi akan ƙona tsinciya da ake yi, da shi kansa mawaƙin da ya yi mawaƙar "Sai Mun Bata Wuta", sun yanke hukunci kan cewa mafi yawan waɗanda ke ƙorafi akan wutar da ake kunna ma tsinciya suna yi ne don suna goyon bayan jam'iyyar APC, ba wai suna yi ba ne don ana hasarar dukiya ko kuma ana kawo harkar cin zarafi ta 'yan jam'iyyar APC a ciki. Suna yi ne kawai don cin zarafin da ake musu, don sun ɗauka cewa duk wanda ya ƙona tsinciya ya yi ne don ya ci zarafin magoya bayan jam'iyyar APC. Amma dai abin da sun ka rubuta ko kuma suka furta a kafafen sadarwa kan cewa ƙona tsinciya da ake yi ba abu ne na cigaba ba. Al'umma da dama, musamman masu sanya ido a kan lamarin, sun nuna cewa suna yi ne don kansu, ba wai suna yi don al'umma ba. Ma'ana ba wai suna yi don ana hasarar dukiya ba, sai dai don suna zargin cewa ana yi ne don a ci zarafinsu. Ta ɓangare ɗaya kuwa, shi kansa Naziru M. Ahmad ya ce lalle jam'iyyar APC dole na sai mun bata wuta, amma ya ce ba a hana nufin wuta wa ta zahiri ba. Lalle sai sun wahalar da jam'iyyar APC ko bayan sun mata kaye. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙarar sanarwa don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo.